والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أنا masu albarka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, azumi ya faro mu, babban wata mai albarka, wata wanda ya kasance kowa yana ƙoƙari ya ga ya samu rabansa. Wata ne na rahama. Na tabbata duk shekara sai an tunatar da al'umma falala da daraja ta wannan wata mai albarka. Wata ne na gafara, wata ne na 'yanta mutane daga cikin wuta, wata ne wanda ya kasance yana da haske, ana ninninka lada a cikin shi, ana buɗe ƙofofin aljanna, ana rufe ƙofofin wuta, ana ɗaure, wato ana ɗaure kangararrun shaiɗanu a cikin shi. To, na tabbatar dukan mutane suna ƙoƙari wajen samun albarka da yin ibada a cikin wannan wata. To, da me za mu fuskanci wannan wata mai albarka? Wannan wata ya kamata farko mu fuskance shi da tuba ga Allah Maɗaukin Sarki. Mu tuba zuwa ga Allah, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. A tuba zuwa ga Allah Maɗaukin Sarki, tuba ingantacciya. Mu ribaci wannan kwanaki da za su zo, mu fuskanci wannan wata mai albarka wajen tsarkake zuciyarmu da kuma yin ibada wacce Allah Maɗaukin Sarki ya halatta ta, ya kuma shar'anta ta, ya kuma yi alƙawarin zai ba da lada a kanta. Abu na gaba wanda suke ibada mafi girma a cikin wannan watan shine ciyarwa, taimakon wanda suke da buƙata, kyautatawa maƙwabta, marayu, waɗanda aka mace, matan da aka mace aka bar su da yara. Yana cikin manya-manyan maƙasidi na shari'a na wannan wata da Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Domin ka tabbatar da wannan taqwa din ta samu, to sai ka yi wa'annan abubuwan. Dole ne mutum ya zama ya tuba ga Allah Maɗaukin Sarki, sa'annan kuma ya kyautata wa'annan da muka ambata. Ka tuna da akwai fakirai waɗanda ba su da abincin da za su ci na yau, balantana kuma na gobe. Ka yi iya ƙoƙarinka ka ce ka shigar da farin ciki ko da ga mutum ɗaya ne daga cikin masu cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kowa, duk mutumin da zai tafiya yana tanadi ne na abin da zai tafiya da guzurinsa. To, wannan tafiya mai nisa, ka yi tanadi ko da mutum ɗaya ne, domin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Amma kar ka ce sai ka tara kuɗi fan taɓa sama kafin ka yi wani alkhairi, kafin ka ce ai wannan na masu kuɗi ne. A'a, kowa zai yi ne gwargwado. Wanda Allah ya bashi kuɗi irin na Dangote, ran tashin kiyama hisabin shi irin na Dangote. Wanda Allah ya bashi kuɗi irin nawa, hisabin shi irin nawa. Saboda haka ba zai sha wahala ba, nan da nan za masa hisabi ya wuce. Don haka kowa ya ƙoƙari ya sani cewa aljannar da yake nema, ba ruwan Allah da yawan abin da zaka bayar, amma menene niyyar da yasa ka ba da wannan abin? Ka iya ba da abu kankani, amma niyyarka tana da inganci, sai Allah ya baka abubuwa masu ɗimbin yawa. Ka iya bayarwa da yawa, amma niyyar ka ba ta da kyau, sai zama mutum ba zai samu lada a wannan abin da ya bayar ba. Saboda haka a ciyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: ma amana bi man bata shab'an wa jaruhu ja'idun ila janbihi. Bai yi imani da ni ba duk mutumin da ya kwana a ƙoshe, amma maƙocinsa yana fama da yunwa, gashi nan a gefenka, bai ci abinci ba, bai komai ba. Saboda haka wajibi ne mutum ya kiyaye da waɗannan abubuwa. Wa huwa ya'lamu, alhalin ya san maƙocin nan nasa yana cikin halin ƙaƙa na kayi. Haka nan kuma lokaci ne na ba za a dinga taske abinci ana ɓoyewa saboda watan azumi ya zo, mutane suna da buƙata, bari a ƙara tsadan shi, a tsawwala mishi, a ji an tara siga, a ƙara kuɗin siga, a ƙara kuɗin gero, a ƙara kuɗin madara, a ƙara kuɗin duk abubuwan da aka san mutane suna amfana da shi, sai a zo a ƙara kuɗin shi, ya zama cewa an taske. To wannan babu shakka mutum zai shiga cikin la'ana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ga wanda yake ya taske abinci don ya tsananta wa mutane, ya ga ya takura musu. ‘Yan uwa masu albarka, watan azumi ba wata ne kawai na azumin kawai a kame baki daga ci daga sha ba. A'a, wata ne na kame daga zagin mutane, yi da mutane, cin naman mutane, a kare idanduna daga kallon abin da yake haramiya ne, a kare kunnuwa daga jin abin da yake haramun ne. Wannan yana daga cikin abin da ya sa zai ka samu takawa a cikin zuciyarka, ka samu takawa. Saboda haka duk abin da za ka yi ya zama halal ne za ka samu. ‘Yan uwa masu albarka, kada ka ci haram, kada ka ciyar da iyalanka haram, kada su yi buɗe baki da haram, kada su yi sahur da haram. Wannan duka yana cikin abin da in mutum ya azumi bai da ladan azumin shi. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye waɗannan abubuwa. Da ƙarshe muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Allah ya sa mu ga watan azumi lami lafiya. Allah ya sa mu azumce shi lami lafiya. Allah ya ba mu ladan azumin da za mu yi. An sanar ɗaya daga cikin ma'aikatan CAC, na so na samu yana bayani akan muhimmanci. Na fara gaya musu cewa lallai wannan cibiya ce mai matuƙar muhimmanci a ƙasar nan, amma suna sakaci da yawa. Mafiya yawan cibiyoyi na gwamnati suna sakaci domin ba sa tsayawa su wayarwa da mutanenmu kai ta inda za su fahimci abubuwa, su gane mahimmancin wannan abubuwa. So da dama idan muna so mu yi ƙungiya, na mun yadda yanzu mun fara muna zuwa CAC mu rijista. Bayan an yi rijista, rijistan ta fito, sai mai kuma? Shikenan, za mu ɗauki rijista mu ajiye ta, ba mu sake bincikawa domin ba mu san me hukuncin ba. Na'am, a jikin rijistan ana rubuta maka gashi gashi nan, amma rubutu ne irin na banki. Ko za rubutun banki ba sa rubutu bara-bara da mutum zai gane, sai a rubutu kuci kuci kuci, saboda akwai wasu abubuwa da ake so a cusa a ciki wanda ba za ka fahimta ba, yadda sai ka zo za ka yi rikici a ce ai akwai a cikin kaza ka yi kaza. To mu mutanen mu nan suna da buƙatar sai an zo an musu bayani dalla dalla ta yaya ma muke rijista. Mutum nawa suna yin abubuwa ba sa yin rijista? In an yi rijistar nan, duk shekara akwai abin da za ka je ka kai musu, sannan a sake jaddada maka ya zama cewa rijistar ka tana aiki. Da an buɗe za ka ce eh, rijistar wani tana aiki. Amma yanzu za ka yi rijista shekara 10 baka taɓa leƙa CAC ɗin ba. Su kuma ba sai wani abu ya faru ka ji a ce ai rijistar ka ba ta aiki tun shekara kaza ta mutu ba ta aiki. To wannan alhakin waye? Alhakin su ne. Su ya kamata su zo su bayyana mana irin waɗannan abubuwa, kamar yadda mutanen NDLEA suke zuwa su zo su bayyana mana ga abubuwa, ga abubuwa, ga yadda za a yi. Kamar yadda Road Safety za su zo su ce mana ga dokokin hanya, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kamar yadda dukkan mutanen nan, hatta mutanen prison, ya kamata su zo su bayyana wa mutane ga yadda lamari yake, ga yadda ake gudanar da abubuwa da sauransu. Lauyoyi su zo su bayyana mana ga abin da yake haƙƙin ku ne, ga abin da yake ba haƙƙin ku ba ne. In an yi kaza ba dama ku yi magana akai, kaza kuma za ku iya magana akai. Sa'an nan malaman addini su ce to ga fuskan addini, ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so, ga abin da ya dace da addini, ga kuma abin da bai dace da addini ba. Saboda haka muna kira ga dukkan waɗannan cibiyoyi na gwamnati da su dinga samun dama, ko su zo da kansu yi bayani, ko kuma su zo su sa a tara musu mutane a shirya lacca su yi bayani, mutane su fahimci wannan abubuwa. Sa'an nan kuma su taimaka mana, domin yanzu in alheri ya zo, za ka samu alheri ya zo daga federal government, sai ka samu kashi 95 ba mu ne muka samu ba, waɗansu ne mutane daga can, domin su an wayar musu da kai tun farko, suna da ƙungiyoyin da aikin su kenan wayar da kan al'umma. Mu kuma ba mu da, ga aure ma nan ba mu da mai wayar mana da kai akan aure, aure da muke yi ko da yaushe. Sai ka samu abin da bai taka karya karya ba an yi rikici, mutum ya ce ya saki matar shi saboda wannan. To saboda haka yana da kyau irin wannan cibiyoyi su tsaya sosai. So sun shiga shekara 35, muna fata Allah maɗaukin sarki ya sa ya sanya albarka cikin rayuwarsu. Shugabansu ƙwaƙoli na ƙwaƙoli da sauransu, yaro ne ƙarami, Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka shi ya bashi wannan wuri, kuma yana da addini, yana da addini ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ya daɗa taimakonsa. Akwai kuma wani abu da nake so in sake jan hankali. Akwai Dr. Bashir, Professor Bashir Ali, wanda yake da babban limami na Alfurkan, wanda na ga yanzu mutane waɗansu sun yi ca a kan shi, duk da matsorata ne ba su rubuta sunayensu ba.
Dan yayi maganganu akan abin da ya shafe mu, ya shafi al'ummar mu, ya shafi ƙasar mu, amma suna ta zage-zage, suna surutu da sauransu. Wannan shi yasa Arewa ta riga ta gama yawo. Da haka muna roƙon Allah kawai ya hayar da mu lami lafiya. Idan mutum ya fito ya magana, shikenan sai a ca a kan shi. Kuna gani dai kamar yadda ake ca akan Dr. Ahmad, abin da yake faɗa kuma gashi nan duk yana faruwa din. Duk abin da ya faɗa a baya bai faru ba, ya faru. Muna tafiya mun je Sokoto, wani jami'in tsaro ya ce, "Don Allah ka, wannan shi ne gumi ka ce dan Allah ka haɗa da shi, in ba shi haƙuri ya yafe min." Na ce, "Ai kafin kai hakan ya riga ya yafe." Ya ce, "A'a, mu je dai sai ya yafe min, dan na zagi mutumin nan, Allah ya san iya adadin zagin da na masa, kuma duk abin da ya faɗa wallahi mun gani." To saboda haka in ba fahimci mutum ba haka ne. Saboda haka muna fata shi ma Allah ya ƙara mishi haƙuri. In ya tashi ya dinga cewa, "Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun." Allah ka gafarta mutane na dan ba sani ba ne. Inda sun fahimci manufarsa ba za a zage shi ba. Kuma an zage shi dama kafin a zage shi an zage wanda suka fi shi ma. To saboda haka muna roƙon Allah, Allah madaukin sarki ya sanya mana haƙuri. Duk mutumin da yake ci mana mutunci, Allah muna roƙonka ka yafe mishi. Shikenan kawai mu ma abin da za mu ce kenan, mun yi koyi da ubanmu wanda ya ce duk wanda ya zage shi ya yafe mishi, wanda ya faɗa kan shi kuma bai yafe mishi ba. To saboda haka mu ma hakan ne, duk mai zagi ta zagi, ina tafiya ba ka ga zagi a jikina ba, saboda haka ba ka ga zagi a jikin shi ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka kowa da alkhairi, Allah ya sanya albarka a wannan ƙasa tamu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Akwai gyatumar injiniyan da ya fara mana gini, Injiniya Harun, da ya gina mana wannan toilet ɗin, shi ya kawo mana wanda ya fara wannan aikin ginin. Allah maɗaukin sarki ya karɓe ta, Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta, Allah ya sa aljanna ta zama makomansa, ya ta zama makomarta. Shi kanshi bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah maɗaukin sarki ya warkar da shi. Mu ma nan da wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Na. Oh, lalle akwai Alan Guburo wanda matar shi ta rasu a Maka bara, to shi ma Allah ya karɓi ran shi a nan anguwan Doki. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya yafe mishi, Allah ya gafarta masa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Liman ya manta akwai Alhaji Sha'ibu mai adashi, ɗalibin makarantar na wanda yake duk karatun da ake nan yake zama, shi ma Allah ya mai rasuwa, muna fatan Allah ya yi rahama. Mun yi addu'a ɗazu. Ko lokacin da Malam Abubakar mun yake magana, to mai gidan Musa Mani yana cewa ban da mu. Wannan ko yanzu ban da mu. In kai mana izini wallahi sai mun ba. Wallahi. Kuma wannan addu'a muna nan muna yi. Duk mai bin makarantar mu da malamin mu da sha. Allah ka ne mai da an biye shi. In bai gane ba ne to Allah ya gane da shi. Kuma ya gane izini yake, Allah ka jefa mai wannan bala'i. Allah ka kai mai sauƙi.
Kuma da ka daɗe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، ها هو شهر الرحمة، شهر المغفرة والعتق من النيران، يطل علينا ببركته ونوره، شهر تضاعف فيه الحسنات وتفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران وتصفد فيه الشياطين، فهو ضيف عزيز وقادم كريم، فحقيق بنا أن نستقبله بالتوبة، بالتوبة النصوح والقلوب المنفتحة والنفوس المشتاقة. عباد الله، أول ما نستقبل به هذا الشهر التوبة إلى الله تعالى، فالتوبة هي أول المنازل وأعظم المقامات. قال تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أيها المسلمون عباد الله، اغتنم هذه الأيام المباركة وأقبل على ربك نادما على ما فرطت فيه، عازما على عدم العودة، طالبا العفو والرحمة. اجعل صيامك وقيامك علامة صادقة على توبتك. عباد الله، مساعدة المحتاجين والإحسان إلى الجيران والأيتام والأرامل، فمن أعظم مقاصد هذا الشهر تعميق أواصر التكافل والرحمة بين المسلمين. تذكر الفقراء والمساكين وابذل ما تستطيع في إدخال السرور عليهم، وخصوصا جيرانك الذين قد يرون حاجاتهم ولا يرون من يسدها. رسولنا صلى الله عليه وسلم يقول: ما آمن بي من بات شبعان وجاره جائع إلى جنبه وهو يعلم. عباد الله، عدم احتكار الطعام والغلاء، فشهر رمضان شهر عبادة وإحسان، لا شهر تجارة وطمع. إياك ثم إياك أن تكون ممن يحتكرون السلع ليرفعوا أسعارها على إخوانهم فتأكل أموال الناس بالباطل. قال تعالى: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتسقي المقيم، إن الربا والمحتكر ملعونان. وصدقة الشريفة وكسر الطيب هما ما يزيد في بركة الرزق ويطهره. قال صلى الله عليه وسلم: الجار أحق بثقبه. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى نهانا عن هذه. قال سبحانه وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها المسلمون عباد الله، هذه أيام قلائل ولكنها عند الله عظيمة، فاغتنموها بالأعمال الصالحة، وأكرموا ضيفكم بالصيام والقيام والذكر والقرآن وبذل المعروف وكف الأذى. واذكروا أن أجسادكم تضعف بالصيام، ولكن قلوبكم تزداد قربا من الله سبحانه وتعالى، وأنفسكم تتربى على التقوى. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وبالتوبة وتطهير القلب والمال يتحقق التقوى. واعلموا بأن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. جاء في الحديث: الطهور شطر الإيمان. اللهم بلغنا رمضان.
وأعنا على صيامه وقيامه، وارزقنا فيه التوبة الخالصة والرحمة بالفقراء والمساكين، وأوزعنا أن نعفو عمن ظلمنا ونصل من قطعنا ونجود على المحتاجين. اللهم آمين. عباد الله، إن الله أمركم بأمر فبدأ بنفسه فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الإسلام وأعداء المسلمين إنك على كل شيء قدير. اللهم من أراد بنيجيريا سوءا اشدد عليهم وطأك وارفع عنهم عافية. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أولادنا ونساءنا واجعلنا وإياهم هداة مهتدين. اللهم قر أعيننا بصلاحهم وجنبنا وإياهم مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن إنك على كل شيء قدير. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا واللواط والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا عامة أو عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر البلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله.